أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على أبو الفاطمة سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. Masu girma manyan shehunan malumma, masu girma manyan khalifofi,
Dan Allah a yi shiru a saurara.
Masu girma iyalin Annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Masu girma jikokin Annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Da 'yan uwana masoya Annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Maza da mata, manya da yara da tsofaffi, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To 'yan uwa, mu ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mu ƙara cewa alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mu ƙara cewa alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Annabi ya kira ku kun amsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzan Allah ya kira ku kun amsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzan Allah ya kira ku kun amsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzan Allah ya kira ku kun amsa. Don haka ina taya ku murna.
Alhamdulillah.
Khalifa Said Muhammad Nur ya yi maganganu, kuma ya kamata ku yi itibari a cikin abin da ya gaya muku. Ina taya kaina murna. Ina taya kaina murna. Ina taya kaina murna da ya zama ina ɗaya daga cikin waɗanda suka amsa kiran iyalin Annabi Muhammadu a matsayi na solidarity. Na tabbata Annabi ba zai bar wannan abin ya taɓe ba. Gida ne wanda in kai kyautar karfata akan yi maka tukuicin raƙumi sai Annabi Muhammadu. Wata rana wani ya kawo manzo Allah hadiya, ya bashi tukuici, ya ce yayi ma? Ya ce a'a. Ya ƙara masa, ya ce yayi ma? Ya ce mm. Sai da ya ƙara masa na uku, ya ce yayi, ce yayi, ce to je ka. Na tabbata babu wanda cikin ku ba zai yi alfaharin ya zo wannan maulidin ba cikin kabarinsa, babu. Na yi imani. In ba ku gane ba ku gane, in ba ku sani ba ku sani, wanda bai kunna wayar shi ba ya kunna ya ɗauka. Wanda bai kunna wayar shi ba ya kunna ya ɗauka. Yau ana yin maulidi a gidan iyalin Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Yau ana maulidi a gidan Shehu Tijjani. Yau ana maulidi a gidan Sayyida Fatima Az-Zahra. Yau ana maulidi gidan Shehu Ibrahim. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi. Ka gayan wanda zai bakin ciki da wannan rana a cikin ku. Ga Sayyidi Muhammad Nur yana cewa a shaide shi, shi zai ta amsa wa iyalin manzan Allah. Yoko wanda ya yadda zai amsa wa iyalin Annabi Muhammadu, ai ya sha duniya da lahira. Ka jan abin da ake ce ma automatic ticket? So in ka raɓi iyalin manzan Allah, to kana da automatic ticket. Wannan la mahalata. Dan allazina amanu ma a ran kiyama Allah bai ba su kunya ko? Yawma la yakhudillahu an-nabiyya wallazina amanu ma'ahu. Ko ba haka ba ne ba? Wani labari nake son in ba ku, ina dan jin tsoro.
In aka ce imani ba zaɓi ne daga Allah ba? Ko ba haka ba ne? Kafirci ma zaɓi ne daga Allah. Eh, ya zaɓa ya shiryar, ya zaɓa ya ɓatar. Kullu ni'matin minhu fadlun wa kullu ni'matin minhu adlun. Ya zaɓa ya shiryar, ya zaɓa ya ɓatar. Allahu kenan, subhanallahi. In ya shiryar ya sa a aljanna, in ya ɓatar ya sa a wuta. Ka gayan wanda a nan wayansa ne ya sa ya zama musulmi. To idan imani zaɓa ne, sharifta ita kuma mai cici. To dakta ya bani ansa, ya ce la ilaha illallah, la ilaha illallah. Na karɓi amsar. In imani zaɓe ne, ita sharifta mai cici. Ka faɗi. Saboda haka ku ƙara cewa alhamdulillah. Annabi Muhammadu ya yi. Annabi Muhammadu ya yi. Burham ya ce fafi kulli hayyin kad habatta bi ni'matin ila kulli aksan nasu judika yudrahu. Annabi Muhammadu duk halitta ka shimfiɗa baiwarka da ni'imarka manzan Allah ta taɓa kowa, akwai wanda bai samu ba? Ila kulli aksan nasi, na can ƙasa ma baiwa tana ɗisa yana samu. Shi annabi ba a dambu bai jin mai a cikin al'amarinsa. A kawo dambun gaban manzo Allah a gani. Shugabanmu annabi Muhammadu, ka yi murna da manzo Allah ya zama babanka, ko ba haka bane ba? Akwai 'ya'yan annabi Adamu, ka gode da ba kai ne Kabila ko Habila ba. Eh, mu zo Abul Bashar Sani, akwai ɗansa Nuhu ko? Ka gode da ba kai ne wannan ɗan ba. Ka ce alhamdulillah, ba ka cikin Adawa, ba ka cikin Samudawa. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad irama ham. Sai Allah ya saka a cikin kuntum khaira ummatin. Ka ce alhamdulillah, annabi Muhammadu yayi. Daga binsa kawai sai ka girma. Ka gayan aikin da kai aka baka kuntum khaira ummatin. Gayan aikin kawai daga kawai an zaɓe ka an saka cikin al'ummar annabi Muhammadu, kawai sai ka shiga gaba. Habba ni Isra'ila fa da abin da Allah ya ba su yau a gaban su kake, ga ka a Lokoja. Subhanallah. Annabi Muhammadu yayi
sallallahu alaihi wasallam.
Wato da ike gwanin iya kaso ne, sai ya kasa sabiqun al-awwalun. Ko ba haka bane ba? Wasabiqun al-awwalun min al-muhajirin wal ansar wallazina taba'uhum. Sai ba a basu iya kadai ba, saboda gwanin iya rabo ne. Wallazina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum raduwan. Annabi Muhammadu kenan. To amma ba kai ne Abubakar ba, ka sani, ba kuma kai ne Umar ba, ba kai ne Usman ba, ba kai ne Ali dan Abi Dalibi Asadullahi Galibi ba. Subhanallahi. Yace karrarun gairu farrarun. Subhanallahi. Karrarun gairu farrarun. Annabi ne. La ilaha illallah. Ba kai ne sahabi ba, amma annabi kai ma ya kasa maka naka kasan. Da baka zama sahabi ba sai ka zama dan uwan annabi Muhammadu. Ka sanya fita ko bai fita ba? Annabi ya ce Allah ya ji kan ƴan uwana. Sahabbai suka ce ba mu ne ƴan uwanka ba ya Rasulullah? Ya ce bal antum ashabi wa ikhwani alladhina ya'tuna min ba'di. Lawuddat la lamul qasami lawuddat ahaduhum allaw ra'ani bi ahli wa malihi. Ɗayansu wallahi zai so ya ganni ya ba da 'ya'yansa duka a yanka, ya cire abin da yake akawun ɗinsa ya tura kan ya ganni so ɗaya. Na tabbata in za a ce muku ga annabi a can kwanar, amma ba wanda zai je ya gan shi sai ya ka 'ya'yansa an yanka. Za mu bayar ko ba za mu bayar ba? Kenan mu ne ko ba mu bane ba? Kenan mu ne 'yan uwan annabi Muhammadu ko ba mu bane ba? Kenan mu ne 'yan uwan annabi Muhammadu ko ba mu bane ba? Kenan mu ne 'yan uwan annabi Muhammadu ko ba mu bane ba? Kenan mu ne 'yan uwan annabi Muhammadu ko ba mu Alhamdulillah. Ka ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Annabi yayi.
Sallallahu alaihi.
Annabi yayi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jinjina wa Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu jinjina wa Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu jinjina wa Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu jinjina wa Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Mun gode.
Alhamdulillah.
A cikin masu waɗanda suka amsa musuluncin ma kashi biyu ne, akwai mumini, akwai munafiki. Da ka zama ƙarƙashin la ilaha illallah, wayanka ne baka? Akwai wanda nan wayan shi ne ya kai shi ya yi riko da Shehu Tijjani. Alhamdulillah. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
Allah la ilaha.
Alhamdulillah.
Allah la ilaha
Allah la ilaha illallah, Allah Allah la ilaha illallah, Allah Allah la ilaha illallah, Allah Allah la ilaha illallah, Allah
ilaha. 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 ilaha illallah.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
La ilaha illallah. Allah la ilaha illallah.
To na yi zikiri ne don in kira mala'ikun kuma sun zo. Ba makawa, annabi ya zartar. Ta zartu don su zo su gaya ma Allah ga mu mun yi, kuma har an yi. Ah, za ku ƙara amsa in ko ba za ku ƙara amsa ba? Allah la ilaha illallah, Allah Allah la ilaha illallah, Allah Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
ilaha. ilaha. La ilaha illallah. Allah la ilaha illallah.
Wato saboda gwaninta irin ta Annabi Muhammadu, da ya tashi yanka mana sai ya ce Allah ya halarci wasu mala'iku kawai yawo suke ban ƙasa su gaisuwaye suke zikiri. Yanzu sun gan mu sun je sun gaya wa Allah. Ya ce Allah, wasu bayanka muka gani suna kiranka, ba kuma komai suke nema ba sai rahamarka. Ya ce ya kuke gani da sun ganni? Su ce wallahi da sun yafa haka, wallahi da mun ga Allah sai mun yi hauka. Ba fa hauka na hauka ba, hauka na daɗi. Ko baka gane ba ne ba? Eh, kanka ce hauka ka ce na saka a negative side, a positive side na saka ka. Ko ba ga ba ne ba? Ba wai hauka na hauka ba, hauka na daɗi. Ce to ku je ku ce na gafarta musu. Su ce ya Ubangiji, akwai wane dan wane, shi fa ba zikirin nan yake ba, shi kawai kallo yake yi, bai ansa ba. Ce ku saka hashi don hum qaumun la yashquna jalusa. Ban ji kabbara ba fa. Hum qaumun la yashquna jalisuhum. Su zakirai wasu mutane ne waɗanda wanda duk ya zauna tare da su bai taɓewa. Alhamdulillah, alhamdulillah. Madalla da Annabi Muhammadu. Duk wanda ma fa yake jin ɗamararsa ta sun ce yau ya ƙara ta, dan Annabi ba wasa ba ne, ba kuma a wasa da manzan Allah. Tana za a kasa zikri ashabu shehar shehu yake faɗa. Tana za a kasa zikri ashabu shehina, ko ba gaba ne ba? Wannan ya tsalle ya faɗa nan, in ji shehu. Wannan ya tsalle ya faɗo nan. Ana baye ne ya kofin zikiri. In wannan ya gaji ya miƙa wa wannan. Mu ne ko ba mu ba ne ba? Allah ya ba mu ƙaunar manzan Allah, dan shehu ya gama mana komai. Halabtu lahu bizati inni uhibbuhu widadan safiyan fa nahji fa nahji wa maudiki. Na rantse masa da girman zatin Allah, ina son sa Annabi Muhammadu. Yana ba ku labarin ya ga manzan Allah, ya rantse masa a gabansa, wallahi manzan Allah ina son ka. So kuma tatacce mai kyan original. Fa hawa na haji manzala ne hanyar da nake bi, wa maudiki kuma shine inda zani.
Hanyar da nake bi din annabi ce, can kuma inda za ni ma annabi ne. Wa inni mata alzamtu fikriya madhahu khalastu min al-athami ajma'a. Kai baka san Shehu Ibrahim ba? Kai wa inni mata alzamtu fikriya madhahu khalastu min al-athami. Edo in kana son ka nemi maganin zunubai, waye? Annabi Muhammadu ne. Kuma ba ka da matsala tsakaninka da Allah bayan zunubi. Ka gaya min inda annabi bai sa maka mukaffiratuz zunubi ba. Akwai gun? Annabi Muhammadu. Abi Huraira ya ruwaito wani hadisi. Wani ya zo ya tambaye shi ya ce, an ce ka ce annabi ya ce in aka yi aiki ɗaya Allah zai ba da lada miliyan 1? Ya ce eh, ni na faɗa, ba ma haka ba ne. In aka yi aikin lada ɗaya Allah zai ba da alfai alfin alfai alfi hasana, lada miliyan 2, saboda kai na annabi Muhammadu ne. A zamanin annabi Musa an kai aiki ɗaya lada ɗaya ne, amma kai na annabi Muhammadu a maƙamul islami kana da lada 10, a maƙamul imani kana da lada 700, amma a maƙamul ihsani kana da malala gashin tinkiya. Wallahu yudaifu liman yasha wallahu wasi'un alimun. Haka Allah yake, kawai sai kamfata ya zuma ba annabi ba ne? Eh, aka yi mana komai ya ga ba za mu gudu ba, ya ce a haɗa musu da adada. Kai kadai ne za ka yi salati ka ce adada ka ba a zuba ma dan annabi Muhammadu. Kai wallahi sai mun tafa wa manzon Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adadin ramli sahara wal qifar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adad awraq al ashjar. Kai Allahumma salli ala sayyidina adad ma fi ilmi Allah. Salatan da'imatan bi dawami mulkillah. Mutafa wa annabi Muhammadu. Ina sauran wahalarka? Mai gidanka ya yanke ma wahala, kuma kai ba ka ayyana shi a matsayin mai gida. Anya baka zama butulu ba? Halifa na gaji, kun dan zauna. Wayyo manzan Allah. Na sarrafar da gani na har ji'ina da ma sa'urare na. Na sarrafar da kalam har warƙoƙi da ma baitocina. Gun shugaban nan da na riƙin hidima a gare shi jarira, ba dan ka ba manzan Allah da ba za mu san mahalicci ba. Annabi Muhammadu, ba dan annabi ba da ba mu san Allahu ba, da ba mu san Allahu ba da ba mu tsira ba. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Saboda ƙwarewar manzo Allah da nema maka sauƙi sai da Allah ya shaide shi. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum ko min anfasikum azizun alaihi ma anattum. Wallahi ba ku ji abin da na faɗa da Hausa ba ko? Azizun ala rasulallah ma anittum, ku ɗin nan da abin da zai matsa muku yana damin manzan Allah. Ba ku ji abin da na faɗa da Hausa ba? Duk abin da zai matsa muku yana damin manzan Allah. Me kuka yi wajen biyan sa? Harisun alaikum, yana son ku sami rahamar Allah. Bil mu'minina ra'ufun. Waye ar-ra'ufu? Ka ce mun Allah. Waye ar-rahimu? Ka ce mun Allah. Yau annabi ya zama ar-ra'ufu ar-rahimu. Subhanallah, ya za a yi kuma? Is there any court of appeal?
No. No any Supreme Court ma.
Ba Supreme Court, in ji alƙali. Ka san shi ne ke hanyar sa ce ko ba kuma ne ba? Nan ce ko domin ce ba ma Supreme Court ba, kotun daga ke sai Allah ya isa. Annabi kawai ya riga ya zama, ba kuma yadda za a yi. Kai ma kuma ka zama na Annabi Muhammadu. Me yasa baka tunƙaho da mai gidanka? Me yasa baka tunƙaho da uban gidanka? Me yasa baka shugabantar da shi? Me yasa baka sauraron sa? Me yasa baka bin sa? Me yasa baka ƙoƙarin kwaikwayon ɗabi'unsa? Ba a kaiwa sai an bi manzo Allah. Wallahi ba za ka kai ba sai ka bi manzo Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Shehu Tijjani ya ce la ilaha illallah. Kaga wani bawa wanda binsa kawai zai ja maka san Ubangiji. To idan aka samu Ubangiji, san Ubangiji, sai kuma me? Fa idza ahabbtuhu kuntu me?
Kuntu.
La ilaha illallah. Mun gode wa manzan Allah. Shehu Ibrahim ya ce fafi kulli hayyin kad habatta bi ni'matin, ko ba haka ba ne ba? Fama samihat nafsum bima anta tasma'u. Kai, wayo Allah na, wayo Allah na, wayo Allah na.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Fafi kulli hayyin kad habatta bi ni'matin ila kulli fama samihat nafsum bima anta tasma'u. Waye kai manzan Allah yi wa halitta afuwa? Shehu Ibrahim. Waye kai manzan Allah tausasa wa al'umma? Waye kai manzan Allah jin kanku? Bai ku kai wa Annabi Muhammadu? Wace irin aƙida ka gwada wa manzan Allah a gurin wanda shi ran shi yana gargara yana kiran sunanka? So yake ka sami.
Ummati, ummati.
La ilaha illallah.
Ummati, ummati.
Me kai wa Annabi Muhammadu? Me kai wa Annabi Muhammadu? Ka tambayi kanka. Me ka gwada wa manzo Allah na aƙida? Ba kai ne Hindu ba, ba kai ne Ummu Umara ban na gaya ma. Ummu Umara ta ba da ranta saboda Annabi Muhammadu. Mace kai me kai? Ba kowa a huɗu. Ummu Umara fa ta ga abin da ba zai daɗi ba, ta naɗa fuska ta hawo doki. Manzala ce mata yake ga shi nan, tabbi ta bige. Eh, haka yake cewa ko tabbi ta bige. Ya ce wallahi yau kin fi fulanu da fulanu, haka hadisin ya ce. Wani ya lallabo ya lafta mata sara a hannun nan ɗinta ya ɓare, ta saki dokin ta faɗo, amma cewa take ku kula min da Annabi Muhammadu.
Annabi Muhammadu.
Cewa take ku kula min da Annabi Muhammadu. Idan kuka bari kaya ta tsiri manzo Allah, wallahi kun ji kunya. Ba kai ne Ummu Umara ba. Me kai wa Annabi Muhammadu? Annabi ya ce kowane mutum an bashi wata addu'a cikin annabawa wanda in ya roƙa Allah dole sai yayi. Kowa ya yi amfani da tasa, ni na ɓoye tawa sai kiyama zan yi ceto. Ya ce zan sa, ya ce Allah ka bani hisabin al'umma ta man. Allah ya ce kai haƙuri, ba za a yi haka ba, amma na yi alƙawarin ba zan yi hisabin al'ummarka a fili ba, kowa a ɓoye za a yi mai nasa lissafin. Nabi ce to, ya koma zai tsaya a bakin hanya, duk wanda ya fito takardarsa a hannun hagu zai ƙwace ce tafi aljanna. Ba mu kabbara wa Annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai me kake yi ne? Ina hankalinka yake tafiya? Ina hankalinka yake tafiya? Kana da jagora kamar wannan kake wasa. Kowa ya kamata ya shiga taitayinsa. Allah ma bai wasa da Annabi, wallahi. Allah ma bai wasa da Annabi. In Allah ma bai wasa da Annabi, kai kuma waye kai?
Alhamdulillah. Madalla da jagora Annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam.
Madalla da nabiyun bi ghairil wahyi la yatasarrafu. Madalla da mahudun bi hifzillah fi kulli hayatin, fa fi hali iladin, fa fi hali nash'atin. Madalla da Annabi Muhammadu. Madalla da gwanin fassara yaran Allah. Mu jinjina wa Annabi Muhammadu. Kai, yaran Allah ba, yaran Allah ba. Kai dai ka san ba Larabci bane.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba kuma Turanci bane.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba kuma Faransanci bane, ba Yahudanci bane. Ya yaran Allah yake? Oho. A'a, yo ga malamai ai wani lokacin an ce wahayin kamar motsin sarka yake. Haka za dakta shi zai fassara ya ce haka Allah yake nufi, ko bai taba fassara kuskure ba. Baka gode wa Annabi Muhammadu ba zai fassara ma Qur'ani?
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa shi ya kira shi da sabit ta'awili wa tanzil. Ai ta'awilin ma'ana in an saukar ya fassara, an bayyanta ma'ana in an saukar da din da ya koma menene, oho, shi ya fassara ya ce sunansa Qur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Madalla da Annabi Muhammadu. Shi sa Barham ya ce halid dini ba'da zikri wasu sunnati allati anil Mustafa sahat. Kai ban ka kauce, kai kadai ka kauce, ba Shehu Ibrahim a cikin wannan abun gaji. In ma za ka tsaya ka bi Shehu, ka tsaya ka bi Shehu. In kuma za ka shiga cikin yan rububi, to Annabi ne shi yake tace mai mutanensa. Nafa aniyal ashrara da saqa li rijalat tuqa war rushdi wal ilmi wal fawzi. Ya gamata kai himma ka shiga cikin wannan sahoi, in ba haka ba to ba kai a lissafi. Dan Shehu ba zai ji kunyar ka ba in baka ji kunyar Annabi Muhammadu ba. Waye kai kuma ana magana kullu kabirin indahu, kowaye shi in ya zo gaban Annabi sarabun, ko ba haka bane ba? Fa ma shaka qalbil gidu mal gidu bal ha sarabun lada dahal amin al munazzahi. Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu. Fa iksiru hadha al abd hubbu Muhammadin wa kanzi an usni alaihi sana'a wa zalika jayshi wa huwa dir'i wa migfari wa in masani da'in ajidhu dawa'a wa za da'ati. Ni fa da kaga nabi nabi ne dan Annabi Muhammadu. Wa za da'ati mutaba wa Annabi Muhammadu. Wa za da'ati dari wa saumi wa hijjati wa fihi salati minhu niltu riwa'a wa qad shadda faqri wa ibtiqai wa faqati wala adman min ghairi dahaba. Eh mana minan nasi aska bal minan nasi, bal minan nasi ashja'u. Annabi ya fi kowa kyauta. Shi yasa Shehu ya ce huwa shamsu, Annabi haske ne, illa annahu amma nuruhu. Eh, yau rana dai ba ta haska nan yanzu, ko ba gaba ne, tana can hanyar America, to kaga ta gajiya. Shi ko hasken Annabi yana nan yana haska ko ina, da duniya da lahira, da ma inda ba duniya ba ba lahira bane, Annabi Muhammadu ne yake haska shi. Wannan ko ka yadda ko baka yadda ba, haka zancen nan yake.
Sallallahu.
Sai ya ce huwal gaisu. Eh mana, eh mana, eh mana, eh mana, eh mana, Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu. Kun ji abin da kuka samu dan Annabi? Yau ba da yawa zan yi a cikin shehun ba. Alaikum bihablillah lil abdi wasiqan fa nahju yunawi zikra nahju shaqai. Da hanyar da ta saba a Qur'ani hanyar yan wuta ce, inji shehu. Wa in qulta hadha al wirdu nahju Muhammadin aqulu me fama al wirdu illa dhikru lillahi wa hadha tusalli ala al mukhtari fama fihi dhikru ash-shaykh fawardi lidai al abdi ayni dawai. Shehu Ibrahim ya ce a nasba khilafin bai na tsaha gairi yanzu Shehu Ibrahim wai shi mamaki ne yanzu har wani zai yi tunanin a haɗa wani saɓani tsakanin gazancen Annabi ga na wani. Shehu ya ce wala la muqadatun Bi qaffi nabiyina litaqafu alladhi yaqfuhu duna mira'i. Sawa'un jalilun. Wai alamar bin annabi shine tsayawa bayan wanda ya bi manzo Allah, ko ba ga ba ne ba? Wata bi sabila man anaba ilayya, ko ba ga ba ne ba? Eh, to shine ce sawa'un jalilun, daidai ne ya zama wanda ya bi annabin ka bi shi dole mai girma ne, aw haqirin ko aidan karairan ne. Famala nasu wa qafuhi dahran sabaha masai. Shehu Ibrahim ya ce aya rabb Jibril al-aminu fasabbitan ala sunnatil hadi quluba wulai, ala sunnatil hadi quluba wulai. Ba ku ce amin ba. Ya ubangijin Jibrilu, ka tabbatar da sunnar Annabi Muhammadu a zukatan wa'annan mutanen nawa. Wala yabtalina Allahu bizaigi wal hawa na'ishu alal bayda li yawmi liqa'i. Mi tawassali da Annabi Muhammadu. Wala yabtalina Allahu bizaigi wal hawa na'ishu alal bayda li yawmi liqa'i. Wala yabtalina Allahu bizaigi wal hawa na'ishu alal bayda li yawmi liqa'i. Sai ce Allah kada ka jarrabe mu da zaigu, dattin zuci, ko na fasara ya daidai, wal hawa da san zuciya. Allah ka sa mu rayu cikin hasken imani, hasken Annabi Muhammadu, har ranar da za mu haɗu da Annabi Muhammadu. Dan mu mun fi so mu haɗu da Annabi Muhammadu, ko ba ga ba ne ba? In ka ce ka fi so ka haɗu da ba ruwana dai, mu muna bayan manzo Allah, ko ba haka ba ne ba? Daga mun je a ce to, ko ba haka ba ne ba? In ka je kai kaɗai ruwanka ruwanka, mu dai mun fake a wajen Annabi Muhammadu. وقد زخرفوا الأقوام مكرا بندوة وخطوا كتابا قصدا دفع ضياعي. ومن رام إطفاء لنور إلهنا أبى الله أن يطفيه رغم عدائي، وجاءوا ببدر خيلهم ورجالهم وباءوا بخزي ظاهر وبائي. Cikin tsakar farin wata shehu ya ce suka yi hawa, na gansu akan dawaki, wasu kuma akan ƙasa. Sun zo don su yaƙe ni, amma kuma sun juya bikizin da baƙin ciki wa bayin da bala'i. Sa'ugrimu sa'urgimu bil mahi dalal unufa man yara shirka wa taslisa. Zan turmuzi hancin masu min kallon shirka da Trinity. Wayannan makiyana ne. Hadantum ladhi qad asasuhu, ba ni na rusa su ba. Bi sirril muqaffa la yuhaddu bina'i. Da sirrin Annabi Muhammadu ne ba za a ruguzan fairata ba. Da kwata ruguje da iri na bai samu ba. Dan kun shewa yayi wa Fatima ni ban duniya. Wa hal mana ulma dawafa bi baitihi? Quraishu sun isa dai su hana ranar Hudaybiya, ko ba haka ba ne ba? Amma ranar fatan Makkata ba bi Makkata yawmal fath waqta dhai. To wa hal mana'u nashr ad-diyanati da'iman bi kulli bidalillahi dula baqai. Ba wanda ya isa ya hana na yaɗa la ilaha illallah. Gaba ta ƙarshe, ka samu rahama dan Annabi. Allah kuma ya ce abinda zaka saka wa manzala da shi, halifa ya gaya mana, qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata. Ibn al-Arabi al-Hatim ya ce la'aitu wa la idala ala taha ala ahli al-bu'd yurisu lil qurba. Dan fa ma talaba al-mab'us min tablighihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Yo kai baka san da san shi Annabi Muhammadu. Baran fara da Nana Fadima. Ibn Hajar al-Haisami ya faɗa cikin Sa'iqal Makhriqa shafi na 96 ya ce inna Allah sammaha Fatima li'annahu fatamaha wa ahbabuha min Allah. Allah ya sa wa Fatima Fatima ne dan zai tsare ta da duk mai santa daga wuta. Me kake jira? Manzala ya ce Fatima bad'atun minni, ko ba haka ba ne ba? Wani gurin ya ce yuzini ma azaha, duk abin da ya cutar da Fatima yana cutar da ni. Wa yuribuni ma yuribaha. A wani hadisin ya ce Fatimatu bad'atun minni, Fatima tsoka ta ce, ko ba haka ba ne? Ya ce bal hiya qalbi, Fatima zuciya ta ce.
Ya ce balli ya ruhi allati baina jambayya. Fadima ce ruhin da yake kai ka shiga taitayin ka ruhin Annabi Muhammadu. Akwai wani abu mai mukamin ruhin manzo Allah? Akwai wata halitta mai tsarkin ruhin Annabi Muhammadu? Akwai wani abu mai tasrifi sama da kaga ta tsaya ruhin Annabi ne? Ka ci albarkar na Fadima ko kana so ko baka so. Ruhin Annabi Muhammadu in an shuka ya fito ruhin Annabi ne. In ya nuna aka girbe ruhin Annabi ne. In aka dafa ya dahu ma ruhin Annabi Muhammadu. Dan ko ni na ga dama aka dora abincin zan ce ba zai dahu ba, kuma ba zai dahu ba. Ga kuma wutar, ka san dai ba da wutar ce take dafa shi ba kenan, ko ba ga ba ne ba? A garin kallahu Ba wutar ce take dafa shi ba.
Wallahi kuwa.
In an yanka ta kama kaifin ne ko kuwa?
Ko kan ko me yanka.
La ilaha illallah. Imam al-Bukhari ya rawaito wani hadisi a cikin wani littafi nasa da ake cewa Faslul Khitab. Yace manzon Allah ya ce hubbu Fatima yantafi'u min mi'atin min al-mawatin. San Fatima yana amfani gudari. Yace aisaruhuma indal maut, mafi sauƙi yayin mutuwa da kabari da kiyama da hisabi da siradi. Ya faɗi biyar bai faɗi 95 ba. San Fadima yana amfani gudari yayin mutuwa da zaman kabari da tashin kiyama da hisabi da siradi. Me kake jira? Baka san Fadima ka tashi daga aiki. Shehu ya ce salamun ala zaujil batul. Shehu Ibrahim ya ce alaihi salatun da'iman lam tufattaki. Da na Fadima ce fa har yanzu an buɗe ta? Za ta iya buɗuwa? Ruhin Annabi zai iya buɗuwa? Yadhiqu jami'il kauni an hamli kaunihi. Eh to baka gane ba, na fito da kai fili. Sai Imam Ali, ko ba haka ba ne ba? Maulaya Asadullahi al-Galibi Haidara. Ɗazu na yi wani take da wanda Allah ya masa ko? Ya ce karrarun. Eh mana, ya ce matsayi ne wannan, ba maguji ba ne, dadumi ne. Annabi Muhammadu. La'udiyanna rayata gadan rajulun yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Gobe zan ba da tuta ga wani mutum da Allah yake san Allah da Annabi Muhammadu. Shaida ce. Allah da Annabi Muhammadu suna son sa, shaida ce. Mutane suka juya dukkuna suna jujjuya zantan wa za a ba. Umar dan Khattabi Maula Amiral Mu'minin ya ce ban taba san shugabanci ba sai wannan ranar. Aka yi dako sammako, aka yi dafifi, ana ta haka gaban manzo Allah. Shi ma kuma yana ta hakan. Ya ce aina Ali ibn Abi Talib? Suka ce yana can bai zo ba, huwa ya shtaki ainahu, idan sai na mai ciwo, ko ba ga ba ne ba? Ya ce ku kira shi, shi ma yana jin kiran annabin ya taho. Annabi ya zo ya buɗe idan fa ba saka fi ainihi ko tu sai waike. Ya ce kuma ban ƙara jin wani ciwo ba. Ya ce to ga tuta, kakkada nan sai ka ci Haibara, kakkada nan sai ka ci Haibara. Har ya karɓi tuka ya fara takawa. Ya ce ya Rasulallah, bai fa dawo ba, bai waigo ba, a hakan yayi maganar. Ya Rasulallah, a wannan sharaɗi zan yaƙe su, in ta yaƙin su har sai sun ce la ilaha illallah, ko in sun ce la ilaha illallah ma in ci gaba da yaƙar su. Maza maganin maza. Ya ce a'a, in sun ce la ilaha illallah a dai rabu da su. Imam Ali ya haura bai jira in rakiyar ba, yana kirare anan ladhi sammatni ummi Haidara dargamun athamun laysun kaswara. Ni ne wanda ummi na ta sa min Haidaru jan zaki. Duk wanda ya zo yau zan buge shi saboda na fito aikin Annabi Muhammadu. Imana ya haura suka fito da ɗaya ya buge, suka kwanto na ciki wanda ya gagari kowa. Shi ma tun da Imamu Ali ya sare kansa kan ya sama ya gangar gangar, suka juya da gudu radadadadadadada, suka je suka ja kyaure girar suka kulle. Imamu Ali ya ƙara haurawa ya je kama kyauran haka ya jijjiga ya jijjiga kawai ya cire. Annabi Muhammadu amsa manzo Allah ne. Dole sai an ce fa la ilaha illallah nan yau in dai na so a zauna lafiya. Ya shiga sara yake suna sararsa. A wata ruwaya aka ce ya maida ma kawai kyauran. Eh da ya baka mai yaƙin ya wurgar kato 40 ya kasa motsa kyauran saboda Aliyu. Aka ce karfinka ne ko kwame? Ya ce a Wannan ƙarfin amsa wa Annabi Muhammadu ne. Ko kai ka amsa manzo Allah, to ƙaunar kafi ƙarfinta. Ka amsa manzo Allah ka gani. Ayi mana. Matalautan nan a shekara 23 ba su ne kuma ma'arzutawa? Duk duniya suke mulka. Saboda an buwa, saboda an bi manzo Allah. Dan Shehu ya ce mana sababin wusuli uku ne: na farko bin Annabi, na biyu zikiri, na uku subatu arifin billah. Imam Aliyu wannan din da ya shiga suka ce to wallahi mun tuba, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad. Ya ce to yanzu kuka zo. An je lahazabu, an yi gwalalo, yan uwa, an yi rami, kowa ya shiga bala'i. Shi kansa Allah yana gaya muku ya san yayi jarraba. Wata zunnuna billahi zununa hunalika btuliyal mu'minina wa zulzilu zilzalan shadida, in ji Allah da kansa. Kowa ya shiga bala'i. Ba fa kai ne fa wannan bala'in ba, kawai kana Lakwaja ka kwanta kai bacci kuma kana wani wasa. Dan Abduwuddin ya gangaro, su kuma sahabu sun san waye dan Abduwuddin, sun san shi. Abin da yake faɗi, ku in ba za ku iya da Muhammadu ba a bakinsa, ni sai in ce sai na Muhammadu, ko ba gaba ne ba? To ni bara in je in kashe shi wai a bakinsa. Rashin sani ya fi dare duhu. Da ya san gangaro wasa fitar ransa ce, da bai gangaro ba, wallahi da bai gangaro ba. Ya ce waye zai tarbi wancan sa a gina mai gida makoci na gidan aljanna? Kowa ya shiru saboda ana cikin bala'i. Manzala ya ce Aliyu ya ce labbaika wa sa'adaika ya Rasulallah. Ya kawo dafi, manzala ya cire rawaninsa ya daura mai a ciki, ya karɓi zulfiƙari, ya ɗau takobinsa ya bashi, ce gangara. Eh mana, yana gangarawa Annabi cewa yake to Allah fa ga musulunci can ya tunkari kafirci, yau in ka sa aka kada Ali ba za a ƙara bauta ma ba. Aliyu ya tsaya, dan Abduwuddin ya tsaya haka ya saki takobi. Dan Abduwuddin ya ce kai waye? Ya ce ni ne dan Abi Dalibi. Ya ce kai koma, ni fa aminin babanka ne, ka turo da manyan. Ya ce ni kuma irin ku nake nema, in falli kanka ya sama, bakin ka ya cijiya, shi kuma in bal da kan naka. Imana ya motsa shigo kawai sai dan Abduwuddin ya sauka ya sara dokinsa, wai dan ya bawa Imamu Ali tsoro, bai san ba a tsoro ba in Annabi ba da umarni, ko ba haka ba ne ba? Kawai Imamu Ali yana kallon sa haka ya sheka da gudu, Ali ma ya sheka da gudu, manzo Allah ya miƙe da sahabbai yana Allah kai aminci. Ana zuwa karan da dan Abduwuddin ya kawo sara, Imamu Ali ya zuke kankace me ya tsarga shi gida biyu. Manzo Allah ya kabbara ya ce Allahu akbar, dukkanin sahabbai suka amsa. To sai ya ce inna darbata aliyin yawma handaqin takfi ibadatu ummati ila yawmil qiyamah. Kun ji Aliyu? To saura Hassan da Husaini, ko ba haka ba ne ba? To daga nan zan gama, ai ku yi haƙuri. Saura Hassan da Husaini. Manzo Allah ya ce dama kun ji ɗazu Halifa ya gaya mana yana cewa su ‘'ya'yansa ne. Ya ce Allahumma ha'ula ya ibnaya wa ibnaya ibnati, Allahumma inni uhibbahuma. An gama nan. Wa ahibba man yuhibbahuma. Me kake jira? Allah ya so mai san Hassan da Husaini, me kake jira? Gaya mun wata ibada qati'an wanda aka ce is equal to Allah ya soka. Babu. To ga ta an gaya maka ka so Hassan da Husaini, wai kana dafa ƙeya ka gudu, to gunwa bayan wa kuma zaka koma? Gurin wa zaka baya? Wa kauni ladal muqtari walaiti kasib daini idlaini faqahu walaiti kasib dake. Shehu yana gaya ma a ƙarshe ce walaiti wa kauni ladal muqtari misla sahabihi wa ahbabihi aw misla ahli abai, ma abuta lulluɓa da bargo. Hassan da Husaini, wato manzan Allah ya ce wa'annan ƴaƴana ne, ƴaƴan ƴata ne. Allah ka so su, ka so mai san su, ko ba haka ba ne ba? Aka huce nan, manzo Allah wata ran ya kamo Husaini ya tsaya da shi gaban sahabu ya ce wanda duk wannan ya kuka sanadinsa sai ya shiga wuta kowaye.
Ba sharaɗin ko shine mai gaskiya ko ba shine mai gaskiya ba. Ai dokta, idan manzo Allah yana so ya sa tasniya yana sawa, amma in ya zartar ko bai sa tasniya ba, ana nufin ko menene. Kawai wanda Husaini ya kuka sanadinsa sai ya shiga wuta, kowaye, ko Husainin ne mai gaskiya ko ba shine ba, nema ake Husaini ya gaskiya ko kada ya yi ta ba, kawai kada Husaini ya kuka sanadinka. Ummu Salama ta fassara mana, ko ba ka ba ne? Wata rana manzo Allah yana zaune ya ce tsaron ƙofar nan, zan gana da mala'ika. Kun ji sarki, sarki Annabi Muhammadu, shi mala'iku ne suke zuwa su ɗebe mai kewa. Kawai tana zaune tana gadin ƙofa, sai ga Husaini ya shawo kwana. Kawai ya zo zai shiga, kici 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 zai saka koka, ta ce shige. A gaban dai dakta nake, kun san ba zan yi ƙarya ba. A gaban halifa nake, a gaban halifa nake, kun san ba zan yi ƙaryar karatu ba, ko ba haka ba ne ba? Cike yana shiga, annabi ya ce, mala'ika ya ce wannan za a kashe shi, ya ɗauko ya fito yana fushi. Ta ce a ita ta zaci dan ta bari ya shiga, ko ba haka ba ne ba? Ya ce, ta ce kai ne ka ce wanda duk Husaini ya kuka sanadin sa zai shiga wuta, shi yasa na bari ya shiga. Ba ku ta wannan yake ba, ya fita, abin da zai faru ya faru. Wata rana manzo Allah ya shiga gidan Nana Fadima, kun san yana zuwa ya gaishe ta, ko ba haka ba ne ba? Sai ga Imam Hassan da Imam Hussein ana kokawa wasa, sai ya rinka Hassan ka da shi, ka da shi Hassan, yawa ka da shi, kama kafar. Sai Nana Fadima ta ce a'a, halan ko ka fi son Hassan? Yace kin ga Jibril nan, shi yake cewa Hussein ya kada Hassan, ni kuma nake cewa Hassan ya kada Hussein. Hassan da Husaini, to saura jikokin kuma duka. Manzala ce man abgada ahla baiti fa huwa me? Fa huwa munafiqun. Shi ko munafiki fi darkil asfali. To suka kiyaye kanka. Manzala ce wa ahla baiti shajaratun fil jannati wa aksaniha fid dunya faman sha'a ittakhadha ila rabbih sabila. Sharifai jikokin gidana wata bishiya ce a cikin aljanna, rassan suna duniya, duk wanda ka kama zaka. Sharifai sun gwada wa duniya gagara. Daga an ce maka Hassan dan Ali dan Fadima ne, ya kamata ka sallama kai haka, ko ba haka ba ne ba? Yau ma baka yi ba kaya a kiyama. Idza kana yawmul qiyama jama'a al-awwalina wal akhirina, yana nan cikin kitabul manaqib ko kitabul fadail, babu manaqib sayyida Zahara na Bukhari, a cikin Sahih Bukhari ya ce in an tara mutan farko da ƙarshe, sai mai kira ya kira ta cikin al'arshi, waye? Ka ce min Allah. Ya ahla mahshar guddu absarakum, kowa ya rufe idansa, ga sarkin nan. Wa nakisu ru'usakum, kowa ya haka. Fa inna Fadima bintu Muhammadin tamuru ala sirat. Fadima yar manzo Allah ta zo ta haura siradi, kowaye kowaye duk girman sa wallahi sai ya rufe ido, ga yar Annabi Muhammadu na. Manzo Allah ya ce sharifai suna baya, bayan na Fadima, masoyan sharifan suna can baya, ni kuma ina can baya ina Allahumma sallim. Kana can kana ta wasa. Manzo Allah ya ce da ni da Fadima da Hassan da Husaini da Ali najtami'u yawmal qiyamati wa man ahabbuna, za mu haɗu da masu son mu, na akul wa nashrabu hatta yafruqa Allahu bainal ibad. A gaban dai dakta nake faɗa, a gaban halifa yadda nake faɗa, yana nan cikin shiblan jiya kawo alƙadiri cikin littafinsa Nurul Absar fi Manaqibi Al Bait al Mukhtar. Allah saka muku da alkhairi. Aka yi Sidi Abdulkadir Aljeli, wanda yake cewa ana fil hashari shafi'un limuridi inda rabbi fala yuraddu kalami, ana shaykhun wa salihun wa waliyun, ana qutubun wa udwatun lil anami, ana Abdul Qadiri ɗaba waqatin amma jaddiyal Mustafa, jaddiyal Mustafa wa hasbi imami. Aka yi maka Addasuki, shi ma jikan Fadima ne. Aka yi maka Muhammadu Sammani, shi ma jikan Fadima ne. Aka yi Muhyiddin dan Arabi, wasu sun ce jikan Annabi ne ta gun babarsa, ko ba haka ba ne ba? Aka yi maka Shehu Jazuli, yayi ɗariƙa Jazuliya ta faɗi, amma yayi da La'ilul Khairat, mutum nawa ne suka sallake da shi? Aka yi Aliyu Mashishu, aka yi Lasmar Faituri, jikan Annabi Muhammadu ne. Aka zo aka yi Maulaya Qutbul Maktumi wal Makhtumi Shehana Ahmad Tijani, la ilaha illallah.
Ya ce wanda duk ya lazumi na, in ya fita ya ga wani wanda ya ganshin na ce cas. Wanda ya ga wanda ya ga wanda ya lazumi na, shi ma na ce cas. Wanda ya ga wanda ya ga wanda ya ga wanda ya ga, shi ma na ce cas. Wanda ya ga wanda ya ga, sai an yi 10 ji Shehu Tijjani. Ya isa ko bai isa ba? Dan Fadima ne fa. To alhamdulillah. Sai kuma aka zo aka yi maka sirri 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 khatamal khitami suratul ismul khafi al khassi sultan al maqami. Subhanallahi, mutafa wa Shehu Ibrahim. Eh wala to iya nan zan tsaya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A takbir! A takbir! A takbir! Alhamdulillah.
Alhamdulillah, mun gode, mun gode, mun gode.
Ahlul Bait Rasul.
Saikum mashkura, saikum mashkura, saikum mashkura. Jazakumullahu khaira.
Mulaqab Baban ya Allah saka da alkhairi.
Jazakumullahu khaira.
Mun saurari karatu kenan daga halara na Annabi Muhammadu da mazuwa gidansa. Saboda haka kowa ya ma.